To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To wannan shiri har ila yau, kamar yadda aka sani, shiri ne da kan gayyato fitattun mutane ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, da ma wato harkokin a sarautar gargajiya da makamantansu, domin yin duba tare da tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban ƙasar mu Najeriya. To a yau ma kamar kullum mun fito ta cikin wannan shiri na tattaunawa inda muka gayyaci wani matashi malami kuma wato ɗan siyasa, inda za mu tattauna a kan abin da ya shafi mauludi na wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai sadda aka shiga a cikin wato wannan wata na Rabiu Awwal a wannan shekara ta 1444. To amma kafin gabatar da bakon, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a halin yanzu mun karɓi bakuncin wato ɗaya daga cikin matasan malamai kuma wato ɗan siyasa, matashin ɗan siyasa, wato Ustaz Honorable Sadiq SS Mai Taki, wanda ba bako ba ne a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. Yakan shigo wato a shirye-shirye daban-daban inda yake ba da tasa gudumawa ta fuskar addini da kuma siyasa. To a yau ma ya shigo kuma za mu yi duba ne akan abin da ya shafi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma hali yayi, za mu kutsa mu duba wato a abubuwa su batutuwa da suka shafi siyasa, musamman abin da ya shafi tikitin tsayawa musulmi da musulmi ko kuma wanda Kirista da Kirista a Najeriya. Honorable Sadiq, barka da shigowa cikin shiri.
Malam Umar.
Yawa dalla. Yawa. To a kaga dai maudu'in da za mu tattauna a kai. Wataƙila za mu iya shigo da batun siyasa a can gaba, tun da duka takalma ne da ka sanya a kafafuwanka. Amma farko, duba da darajar wannan wata na Rabiu Awwal wanda aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To me za mu iya fahimta akan farko ma shin menene shi mauludin kansa?
To alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Masu sauraro, musamman kuma wannan gidan TV na Kaftan, muna yaba muku musamman yadda kuka ga mahimmancin wannan wata na Rabiul Awwal, wato watan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuka ɗauki wannan lokaci domin tattaunawa akan abin da ya shafi sha'anin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan abu ne da ya kamata a yaba muku matuƙa. Idan an ce maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kalmar maulidi abu ne guda ɗaya zuwa biyu. Malamai suka ce maulidi ko mauludi yana ɗaukan zarfu zamanin da kuma zarfu makani, ma'ana lokacin aihuwa ko kuma wajen da aka yi aihuwa. To saboda haka kalmar maulud kamar shine abin da Turawa suke kira da birthday.
Ma'ana murnan aihuwa ko kuma suna da sauransu. To in an ce almauludu shine abin aihuwa, mu a wajenmu za mu ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In an ce maulidi kuma, sai a ce wurin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar garin Makka kenan. To wannan dai shine kai tsaye abin da ake nufi da maulidi. So a wannan nahiya tamu kuma, in an ce maulidi, sai muka ɗauke shi kamar wani lokaci ne na biki wanda kowa da irin abin da yake iya yin maulidin a kansa. Wasu sukan yi maulidin ne akan independence na Najeriya, wasu sukan yi maulidin ne akan wani rana dai mai mahimmanci da yake wayo musu a rayuwarsu. Wani ma yakan tara maulidin ne akan shi karan kanshi, samuwar shi a cikin wannan duniya din. Kuma wani in ya tara, zai tara a yi karatun Alkur'ani ne, wani zai tara makaɗa ne a yi ta kiɗe-kiɗe da rawe-rawe, wani kuma zai tara mutanen banza ne a yi ta yi. To mu alhamdulillahi, malamanmu a larasi Maulana Shakh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu sai yi ƙoƙarin shagaltar da zukatan mutane da yin maulidin akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har in muka kalli Najeriya, a kowane rana na 12 ga watan Rabiul Awwal din akan samu a tafi hutu na ma'aikata gaba ɗaya da sunan hutun Maulidin Manzon Allah, wanda wannan lokacin Sir Abubakar Tafawa Balewa da wasu manyan jagorori dai na wancan lokaci din da shi Shehu Ibrahim Inyas aka haɗu aka yi shawarin cewa ya kamata a dinga ba da hutun maulidi a Najeriya, saboda shi Azikiwe yana ba wa Kiristoci hutu a duk shekaran lokacin Christmas, wanda kamar maulidi ne na Annabi Isa ake a wancan lokaci din. Shekaran aihuwansa ne ya zagayo, to za a yi hutu. Yake tambayan sa Abubakar Tafawa Balewa, to shi me yasa ba zai dinga ba wa al'ummar musulmi hutu saboda samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba? So daga wannan lokacin aka approving wannan hutu a cikin gwamnatin Najeriya.
aka fara yin wannan hutu, Yanzu ma hutun yana tafi a mako mai zuwa
Hutun yana tafi insha Allah. Muna sa ran ranar Monday mai zuwa duk wanda yake cikin Najeriya zai zamo ya samu wani lokaci na daban da zai huta, ko ya yi ziyara a ciki, ko ya zauna ya ta salati wa ma'aikin Allah, ko karatun Alkur'ani dai, domin ɗabbaka wannan rana ko kuma nuna farin ciki da godiya wa Allah da samun wannan rana ma da aka yi ta a duniya tukuna.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To kafin mu kalli abubuwan da ke cikin mauludi ko maulidi ɗin da ka faɗa, mu fara duba rayuwar shi fiyayyen halitta ɗin sallallahu alaihi wasallama, wanda sau da yawa za ka ga wanda ba musulmi ba suna mamakin duk sadda wannan wata ya zagayo yadda ake ta waɗannan bukukuwa.
Na'am.
Shin me za mu iya farawa daga haihuwarsa zuwa abin da ya samu a cikin tarihinsa?
To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa tana da faɗin gaske, wanda kusan rayuwarsa ita ce ta kumshi duniya gaba ɗaya tun daga farkonta har zuwa yanzu. Idan aka ce rayuwar manzon Allah, sai mu ce mu kalli Alkur'ani kai tsaye, wanda shine da aka tambayi na Aisha yaya halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce khuluquhu alqur'ani. So in mun kalli Qur'ani za mu kalli halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bari mu ɗauko misali mu ce daga kan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda haihuwa ce da ta zamo abun mamaki a duniya, kuma wani irin rayuwa ne da ta zamo abun mamaki a duniya, amma duk an yi su domin mu wa'innan al'umman nasa na Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ɗauki aya ko kuma mu ɗauki darasi a cikin aihuwar manzon Allah. In mun duba za mu kalla shine ake kira da Muhammadu ko Ahmadu ko Hamidu ko Mahamudu. Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a cikin garin Makka a ranar 12 ga wannan wata na Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah. So in mun duba sai mu ga cewa malamai suna faɗa mana a tarihi, kafin ma a haife shi mahaifinsa Allah ya yi masa rasuwa, ya zamo ya tashi mahaifiyarsa ne kawai. Bayan an haife shi, a al'adar Larabawa yawanci uwaye ba su suke shayar da 'ya'yansu ba, wasu ne sukan zo su ɗauki 'ya'yan suna shayar da su, ana biyan su. To lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mata da yawa in sun zo aka ce musu wannan maraya ne, sai su gagara ɗaukan shi. Da yawan mata in sun zo ba sa ɗaukan shi saboda kasancewarsa Maraya, saboda suna ganin to babu abin da za a biya su.
maraya.
So Allah dai ya azurta Halimatu Sa'diya da zuwa ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma daga ɗaukan shi ita ma ta gane cewa lallai ta ɗauki abu mai albarka, ta ɗauki babban arziki. Lokacin ita ma in ta ji gidaje a bata shayarwa ba a bata, Saboda ana ganin talauci yayi yawa a jikinta, gashi a rame take da sauran dai abubuwa na daban-daban. Amma daga ranar da ta zo ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗaya halittan jikinta ma sai ya canza, ta dawo, wasu malamai suka ce kamar budurwa ma wanda bata taɓa yin aure ba, saboda ta ɗauki manzon Allah. Raƙuminta da ta zo da shi ya rame saboda yunwa, amma daga hawanta kai da manzon Allah, raƙumi sai ya dawo ya cika ya bulbulto. Daga nan dai sai ta gane cewa lallai ta ɗauki babban arzikin duniya gaba ɗaya. So wannan a taƙaice abin da ya shafi haihuwar manzon Allah kenan. Ya yi ta rayuwa dai lokaci bayan lokaci, wanda bai tsawon rayuwa ba da mahaifiyar nasa, ita ma Allah ya yi mata rasuwa, ya koma hannun kakansa da rasuwa da zama. Shi ma kakan bai jima ba dai Allah ya yi masa rasuwa, ya sake dawowa hannun baffansa Abu Ɗalibi. Shi ma dai a nan dai gaba ɗaya dai bai wuce shekara 8 ba a duniya, babu uwa, babu uba, babu kaka, babu baffa.
A shi baffan nasa ba ya rayu har ya kai sadda ya zo da kaka dai ya rasa dai uwa da uba.
Eh, ya rayu har ya kai kusan shekara Kaka ne ya rasu na shekara 8.
Yawa.
Kaka ya rasu tun yana shekara 8, sai shi kuma baffa ya ci gaba da riƙe shi har aka zo dai matakin da har ya kai matakin annabta da sauran abubuwa dai da dama da sauransu.
8, Ya dawo hannun, ya ɗauke shi,
So Allah dai ya sa ya tsawon rayuwa da shi wannan baffa nasa Abu Ɗalib, wanda shine mahaifin Sayyidina Aliyu bin Abi Talib da ake faɗa ɗin nan. So wannan dai a taƙaice kenan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce haihuwar manzon Allah.
To wannan tunda ka yi maganar Makka ne, mu duba abin da ya shafi hijirarsa da kuma ɗan takaitaccen rayuwarsa a Madina ɗin, inda za a ce nan Alkur'ani ya fara sauka, can kuma ya ƙare sauka.
To idan muka kalli rayuwar Makka da na Madina, a rayuwar Makka an yi abubuwa da yawa wanda daga wannan wajen ne har aka fara aka samu maganan annabta ɗin da sauransu.
Wai haka ne.
Baya ma Annabi sallallahu wanda dama tun kafin lokacin an yi ta bada labarin cewa izayar za ta zo.
alaihi wasallam,
Mun duba cikin wasu daga cikin malaman wancan lokacin sun yi ta faɗa kan cewa sun so ma da a ce lokacin da Annabi zai zo ya fara isar da saƙon annabta, su Warqatu bin Nawfal kenan, suka yi magana da suna raye da sun taimake shi, da sun yi kaza.
Oh, da suna raye,
Har yake ce musu, yanzu akwai lokacin da za a zo mutanen Makka su ƙi ni?
Allah sarki.
Suka ce masa ƙwarai da gaske akwai, saboda lokacin tasowarsa din ya taso da wasu irin halaye wanda su da kansu ya zamo da kafiran da musulman da kowa babu wanda ake ɗaukan kayan amana a kawo gurinsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya zamo suna kiran shi da Aminullahi, saboda amincinsa, duk abin da aka bashi za a zo a karɓa yadda aka bayar haka da a zo a samu, babu ƙarya a cikin lamarinsa, gaskiya da adalci dai, kowa dai yana tafiyar da shi yadda ya dace shi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To sai yake mamakin wannan soyayyar za ta iya
To yake gano wannan soyayyar za ta iya juyawa ta koma ƙiyayya. To kuma yayi gashi ta zo ta juya ɗin, har yake ba mu hadisi yake ce habib habibaka haunan ma sai an yakuna baghi da yawman ma, wa abgid baghi da yawman ma sai an yakuna habibaka yawman ma. Ce ka ƙi maƙiyinka sannu sannu domin wata rana zai dawo masoyinka. Haka shi ma maƙiyin naka ka ƙi shi sannu sannu domin wata rana zai iya juyawa ya dawo masoyinka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa cikin irin wannan yanayi har aka zo matakin da za a yi hijira din. Ya tattara ya umarci ɗan uwansa Sayyidina Ali da ya shiga kan shimfiɗansa ya kwanta. Ya shiga ya kwanta kuma tare da cewa ya san cewa a ranar ana shirin za a zo kashe manzon Allah ne. A tunanin shi idan aka zo kashe manzon Allah ba samu manzon Allah ba, ai za a kashe shi ne. To amma ya gwammaci Sayyidina Rasulullahi ya tafi, ya sadaukar da rayuwarsa, shi ya kwanta, in an zo a tsaya daga kansa, Annabi kuma ya tafi. Ya shiga ya kwanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da sauran sahabbai suka kama hanyar su, a inda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya tsaya yake cewa waye ne take so, waye yake so matarsa ta zama gwabruwa, waye ne yake so ƴaƴansa su zamo marayu, to ya biyo su, za su fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya tura Sayyidina Rasulullahi da su Sayyidina Abubakar sun fita, shi kuma ya tsaya ya rufa musu baya tukunna. So dai a haka har aka yi hijira aka tafi Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya shiga cikin garin Madina, Larabawa suka taru suna rera wannan baitoci na ɗala albadru alaina min saniyatul wada'i wajaba shukru alaina man da sauransu dai, baitocin suna da yawa suka ta yi na nuna maraba da karɓan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma su ma mutanen Madina suka gane cewa lallai alkhairi ya shigo musu, suka tsaya suka karɓi wannan alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Har kowa yana maganan cewa ga inda za a sauka, wasu suna inda za a sauka. Da aka zo maganan gidan Abu Sufyan, aka je dai Annabi ya ce to duk inda raƙuminsa ta zauna a wajen Nan zai yi masauki. To ƙarshe dai Allah ya yi wannan hukuncin, raƙumi ta je ta sauka inda ta saukan, kuma ana aka zo aka yi aka hau ginin masallaci tun ginin bani bani har dai yanzu ina zaton a duniya babu wani wajen da ya kai wannan wajen kyau a duniya, a wannan duniya da muke ciki, ƙwarai da gaske.
To. Eh. Allahu akbar, sosai kuwa. Eh, ƙwarai da gaske, da kyau da tsada duka an ce dai gini mafi tsada, eh, ƙwarai sosai.
So da kyau da tsada da komai da daraja din da komai da komai, har ma malamai suna ta cece kuce akan inda ya fi daraja tsakanin Makka da Madina.
Da Madina, to.
Wasu suka ce Makka ya fi daraja saboda ɗakin Ka'aba na ciki. Wasu malaman suka ce ai Madina ta fi daraja saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki.
Allah sallama yana ciki.
Wasu suka ce to ai Makka ana aka haifi manzon Allah sallallahu. To amma dai ina ne jismanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a yanzu? Shine sai mu ce a cikin garin Madina.
Jikinsa kenan. To, so Madinan ta fi kenan.
Tun da nan aka je aka binne shi. Eh, shi yasa to kawai sai malaman sufaye da yawa suka fi ɗauka cewa da yake su suka fi kowa girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu a cikin littafin sa na Fi Riyadu Tafsiri da yake tafsiri akan wannan magana din da aka zo, wasu suna magana can ya ce to shi yana bin Imamu Malik ne, amma yau ya bi Imamu Shafi'i, saboda Imamu Malik ya tafi akan cewa Makka ta fi Madina daraja saboda Ka'aba na ciki, kuma Ka'aba shine ɗakin Allah.
Allah sallallahu alaihi wasallama, eh. Mm. Mm. To. To.
Shi kuma Imamu Shafi'i sai ya ce a'a, Madina ta fi daraja saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin garin Madina.
Ya fi Ka'aba ɗin shi gaba ɗaya.
Shi yawa to zama to kaga ita Ka'aba wani abu ne na daban, manzon Allah wani abu ne da to in dai nan ɗakin Allah ne, shi kuma manzon Allah masoyin Allah ne, tunda shi ne wanda aka taru sahabbai suna faɗin cewa wani khalilullahi, wani kaza, wani kaza, ruhullahi, kalamullahi, su Annabi Isa, su Annabi Musa, su Annabi Ibrahim kenan.
Kaga ba zai eh, haka ne. Ina Allah ne ta. Eh, da Annabi Musa, eh.
Sai Annabi ya ce to ni ba ku faɗi daraja na ba.
To. Sahabbai ke wannan taɗin.
Eh, sahabbai kenan ke wannan taɗin.
Eh.
Shine to ana cikin magana sai Annabi ya ce musu to ai ni habibullahi ne, ni masoyin Allah ne.
In Allah ne ta.
Shi Annabi Ibrahim ba khalilullahi ne, ba daɗin Allah.
Eh.
Bambanci da Shehu Ibrahim ya tashi sai ya bambanta mana tsakanin Habibu da Khalilu.
To.
Ya ce ba daɗi shi duk abin da yake so ne in ya faɗa za a yi masa.
Eh.
Shi kuma Habibu ana neman abin da yake so ne ma a yi masa kafin ya nema.
To. To.
E, jira ake daga an gane cewa yana son wannan abun to za a yi maza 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 a yi masa ma kafin ma ya tambaya, ba ma za a bar shi ya tambaya ba.
To. To. To ya fi badaɗi kenan.
A ya fi badaɗi ai, ba haɗi ai.
Eh, sosai kuwa.
To wannan dai shine takaitaccen abin da ya faru daga tsakanin Makka zuwa Madina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, eh, eh, zuwa Madina haka ne. To me za a iya tunawa a shekarunsa na ƙarshe da irin yanayin yadda ake magana cewa an ga alamu ya nuna tun da ayar ƙarshe ta sauka a hajjinsa na farko na ƙarshe ma da ya dawo Madina, irin yadda ake ta shigowa addini, wanda har ma wasu sahabbai daga nan suka fara tunanin cewa fa to tun da aka ce Alkur'ani ya cika, to ya za a tuna irin wannan rabuwa da wanda aka ce musiba ce mafi girma da ba a taɓa samun irinta.
Lokaci. Gaskiya wato wannan haƙiƙa kamar yadda aka faɗa musiba ce mafi girma, astagfirullah, kuma astagfirullah.
Mm, mm,
Wato sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muka kalli irin wannan ƙarshen wannan lokacin, lokaci ne da ya taro abubuwa da yawa.
Sallallahu sallam. Mm, mm, na'am.
A nan ne aka rarrabe masu rabo da marar rabo.
To Allah.
An yi ta abubuwa da yawa a wannan lokacin, musamman a hajjin bankwana, wanda kai tsaye abin da kawai ya kamata a ce mu ɗauka a daidai wannan gaba da muke ciki, ajiye abin da ya faru a wannan hajjin bankwana ɗin ita ce ta jawo duniya gaba ɗaya ta shiga ruɗani a yanzu.
Mm, mm, To, to me aka aje?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta huɗuba a lokacin, yake kiran jama'a, babba ya ji tausayin na ƙasa da shi, ƙarami ya yi biyayya wa na sama da shi, a ji tausayin mata, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ire-iren waɗannan abubuwan da dama sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata.
Sallam. Mm, Allah sarki. Mm, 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 mm. Har wasu suka fara gane cewa ban kwana yake.
Har wasu suka fara gane cewa bankwana ake yi a wannan magana.
Mm, mm,
To dai ana cikin haka har aka zo lokacin da wannan sura na idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika innahu kana tawwaba.
mm. Eh, to.
Aka yi ta wa'annan, wasu sahabbai suna ganin cewa ai lokaci ne na kaza.
Mm.
Aka ce Annabi ya ce a tambayi Abdullahi dan Abbas.
To.
Abdullahi dan Abbas shine wanda ya zo ya fassara ainihin wannan, yake ce musu ai wannan sura da ta sauka ba wai nasara ba ne ta zo, abu astaghfirullah, lokaci ne na manzon Allah.
To. Eh, ba nasara ce a zahiri da su suke tunani ba.
Yawa ba yawa ba fassara ce ta zahiri da su suke tunani ba.
Eh, to.
Sai Abdullahi bin Abbas yake faɗa musu ai wannan lokacin ma lokaci ne na kuka mu a wajen mu, domin alama yana nuna cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lokaci ya karatu zai bar wannan duniya da muke ciki.
Mm. Zai bar duniya ne, Allahu akbar, na'am, na'am, eh.
So wannan dai shine a taƙaice abin da ya faru a wannan lokaci na hajjin bankwana.
To, na'am, na'am.
To baya ga wannan maulidi na shi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da ake yi tsawon shekaru, da farko na so mu duba ma sadda aka fara wannan a ita maulidi ɗin. To amma an shigo da maulidi har na shi Shehu Tijjani, kafin ma Inyas, Shehu Inyas, har ma wasu manyan malamai duka za a ji maulidinsu.
ana yin
Wannan duk me hikiman yin haka?
Eto, wato tun da shi kalmar maulidi, kamar yadda muka faɗa tun a baya, kalma ce da take magana kawai akan a taru a yi murna, a yi farin ciki, a kuma gode wa Allah da samuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama da cewa mu a ɓangaren sufaye mun samu jagorori da yawa, kamar yadda Allah yake faɗa mana cewa komai za ku yi, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. So duk abin da za a yi, ku ji tsoron Allah kuma ku yi riko zuwa ga tsani. To mu komai sai ya zama da cewa muna kallon wannan tsani din, ba mu daina shi ba, ba mu sake wannan abin ba. Kamar yadda Alkur'ani yake faɗa mana, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, a ranar da za a kira kowace jama'a tare da shugabansu. So to mu muna da shugabanni da muke bin su. Shugabannin nan mu dai a yanzu a wannan nahiya ta wannan duniya, za mu ce wanda ya fi ɗabbaƙa mana ko ya assasa mana sha'anin yin maulidin manzon Allah babu kamar Shehu Ibrahim Inyas.
A wannan karnin?
A wannan karnin kenan da zamu ce. Amma kafin shi a baya akwai malamai, ko in ce akwai sarakuna a can ƙasashen Larabawa da suka ta yin maulidin manzon Allah, irin su wani daga cikin sarakuna akwai Almalakul Muzaffar da ake ba da tarihin shi, wanda an ce shi a tsakanin maulidin sama in zai yi maulidi, kwando na alawa akan fito da alawa kusan kwando 30,000 ne. Dabbobi dubu ɗaruruwa ake yankawa a yi ta ci kawai, a ci abinci ba don kuma ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a shi sai muka gane cewa kawai taruwan maulidi ba taro bane na wani abu, taro ne domin godiya da farin ciki. Wannan kuma umarni ne na Allah. Allah yana ce mana, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Idan Allah ya yi maka wata ni'ima, to ka gode masa, ka faɗa. Annabi ya ce, a tuhaddisu bi ni'matillahi shukran wa tarkuha kufran. Ka yi magana, ka yi furci da wata ni'ima da Allah ya yi maka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce godiya ne ita ma. Ba sai ka ce na gode ba Allah, a'a, kawai ka nuna cewa shi yasa Annabi ce, idan ataka Allahu malan falyula asar ni'matullahi alaihi. Dan Allah ya ba wa ɗayan ku dukiya, a ga alamun wannan dukiyan a jikinsa. Ba wai Allah ya baka dukiya kuma ka zauna ba. To mu sai muka ɗauka cewa duk duniya Allah bai yi mana wata ni'ima da ta kai samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Don haka to in dai har za mu iya nuna wata ni'ima da Allah ya yi mana, ko in za mu iya taruwa mu gode wa Allah kan wata ni'ima da ya yi mana, to bai wuce taruwan samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na Shehu Tijjani da aka shigo da shi, idan muka taru muka ce za mu yi, dama ba dan Shehu Tijjani ba, dama Shehu Ibrahim ma bai san manzon Allah ba. Tunda a wajensa ya san manzon Allah, a wajen shi ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da daraja. Haka ne, har ya kai matakin da yake faɗa cikin baitinsa na diwani, yake ce, fa waqti wa sa'ati sarraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Yake ce lokacinsa, awansa da mintinsa da saƙon ɗinsa gaba ɗaya yana sarrafa su ne cikin ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana salati wa manzon Allah ko kuma yana rubuta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi a haka rayuwarsa ta tafi. To kuma wannan shine babban abin da maulidi take koyarwa dama, soyayyar manzon Allah sallallahu
To amma za a iya cewa sun haɗu ne da shi, za a iya cewa ɗalibinsa ne ko dai wani wanda ya biyo bayansa ne shi, ina nufin Sheikh Ibrahim Inyas ya ga shi Shehu Tijjani?
A'a, ba su zauna zamani ɗaya da Shehu Tijjani ba, amma sai dai da yake ita sha'ani na Allah yakan ajiye abinsa ne a inda yake bukatan ya ajiye. Malamai da dama, ko in ce annabawa da dama, magadan wasu annabawa ne. Haka kuma wasu sukan zama kalifofin wasu a daidai wannan gaba din. To shi Shehu Ibrahim ya zama shine kalifan Shehu Tijjani kafin kuma Shehu Tijjani, bayan Shehu Tijjanin ma ya yi wafati, amma ba a samu wanda yake riƙe da sirrukan Shehu Tijjanin ba sai shi in din ne Allah ya ajiye, wanda lokacin da ya zo an samu malamai da dama wa'inda suke bin Allah kuma suke da'awar wannan kujera na mukamin wilaya a wajen Shehu Tijjani. Da suka zo suka ga shi Sheikh Ibrahim Inyas, su da kansu sai suka gane cewa lallai wannan shine wanda wannan sirrin yake hannunsa. Da yake lokacin su ba irin lokacin mu bane na neman suna ko kuma na fi son wannan, sai kowa ya sallama.
kowa
Wanda a wannan lokacin muna da irin su Shehu Atiku Sanka a Kano, Muna da irin su Shehu Jibrima a nan a Najeriya duka a Guru kenan. Akwai malamai dai da dama a Gombe, muna da irin su Shehu Manzo. Akwai su dai ga sunan bila adadin kawai. To amma da suka gani wanda irin Shehu Atiku Sanka a Kano yana faɗin cewa da a ce dukkanin littattafan fiƙihun duniya za a yi ambaliya ruwa ya tafi da su ko a yi gobara su ƙone, ya ce zai dawo da su daka. Sun kai irin wannan matakin a ilimi, amma da Shehu Ibrahim Inyass ya zo, gaba ɗayansu kowa ya zamo ya cire rawaninsa ya ajiye a gefe.
Ya sallama.
Ya sallama. Irin Shehu Jibrima kamma da aka yi a nan Najeriya.
Na Zaria ko?
Na Guru.
Na Guru.
A Yobe.
Yobe.
Eh, Yobe. Ya kai matakin da tun daga lokacin bai ƙara ɗaura rawani a kansa ba, sai dai ya ɗaura zallan hula kawai a kansa, ba rawani a kansa.
Saboda girmama.
Saboda girmama sha'anin Shehu Ibrahim, ya sallama masa kawai, ya yadda shine malami kawai. So to wannan wani abu ne da ya shafi
Eh, to amma shi Shehu Ibrahim Inyass za a ce ya kwankwaɗi ilimi ne daga wajen shi Shehu Tijjani saboda ta hanyar littattafai da ya wallafa da sauransu ko
Radiyallahu ta'ala. Shehu Tijjani. Yawa, ta nan ne ta nan ne ya kwankwaɗi ilimi a hannunsa, ya kuma ya riko da ɗariƙarsa. To shi kenan sai ya zama da cewa shi ne wanda ya jaddada Yawa, fiye da shi.
Ya jaddada fiye da kowa.
Wanda astagfirullah, maganan tana da ɗan nauyi. Kusan za mu ce yadda musulunci ta taho lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara kira, ai ina zaton sai ranar da Sayyidina Umar ya shiga musulunci kafin aka cika mutum 40 a cikin musulunci.
Saboda ana tsoron
Ana tsoro, amma daga shigowar Sayyidina Umar sai ya zamo an yi widening na abun, komai ya buɗe, sai abun ta ci gaba da tafiya, saboda shine Allah ya ajiye wannan aikin a hannunsa.
Haka da an ce da kiran sallah ma
Yawa, ba wai dan cewa ya fi manzan Allah hikima ba, ko ya fi manzan Allah daraja, ko ya fi manzan Allah wani abu da ya haka misali da sauransu.
Na gane, Na gane,
To amma dai da yake Allah shi ya ajiye wa abun, da ya shigo kuma sai abun ya tafi. To haka da aka zo a daidai wannan gaba din, shi ma Shehu Tijjani ya zo ba da irin nashi gudumawa, wanda ya zamo a lokacinsa dai shekara 21 duk duniya ba a samu malamin da zai iya karantar da shi ba. Har lokacin da ya shigo ƙasashen Algeria da sauran wasu ƙasashe na Larabawa, ya zo wata ƙasa ya zauna, kamar yadda ake ba da tarihi, malamai suka taru, wani ya yadda jakan kuɗi, wani ya tsinta, ya zo yake magana cewa ai ya zo ciki ya samu. Bayan ya samu jakan sai yake cewa ai in dai wannan mutumin ba dan aljanna ba ne, matarsa ta saku.
To shi wanda
Shi wanda yadda wanda kuɗinsa suka zube kenan. Daga baya, bayan ya karɓi kuɗinsa, sai zo yana tunani, ya za a ce ba wanda ya san dan aljanna ai sai Allah?
To shi me ya kai shi
To me ya kai shi wannan magana? Sai fara bibiyan malamai, yana tambayan su yaya kaza, malamai, kowane malami aka je su ce masa ai matanka ta saku, babu wanda ya san dan aljanna sai Allah. To aka yi ta haka, aka ce masa to ya je, akwai wani malami da ya zo daga Maghrib, ya je ya zauna da shi ya tambaye shi. Da ya zo ya samu Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce masa matanka bata saku ba.
Shehu Tijjani ko Oh, Shehu Tijjani tukun kake magana, to na'am.
Shehu Tijjani tukunna. Sai Shehu Tijjani ya ce masa matarka bata saku ba.
Bata saku ba.
Bata saku ba. Malamai suka taru suka yi ca akan Shehu Tijjani, akan me zai ce matarsa bata saku ba? Duk malamai sun haɗu, aka kira Shehu Tijjani gaban sarki. Bayan an je gaban sarki, sarki ya tambaye shi, ya ce masa ina ka samo wannan hujjan? Ya ce masa Alƙur'ani.
To.
Ga malamai kuma jingin jingin din malamai gaba ɗaya wanda ake ganin yawa duk abu ya gagara.
Wanda ma kila sun ba da fatawa akan tasa kuɗi,
To dai da aka yi magana, Shehu Tijjani sai ya ce ai Alqur'ani ne yake faɗa mana, fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa.
To ta ina?
Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya hana zuciyarsa abin da take so, to fa innal jannata hiyal ma'awa, lallai aljanna ita ce makomarsa. Shikenan sai wa'annan malamin wannan lokacin gaba ɗaya dukansu kowa shi ma ya sallama wa Shehu Tijjani, sai ya zamo kusan shine limamin su a wannan lokacin. Aka ajiye shi da ya zamo kamar shine mufti ma na wannan zamanin a wannan lokacin.
Wato shi wanda ya samu wannan kuɗi har ya maida su ba tare da wani ya gan shi ba.
Yana so ai. Yawwa, ba wanda ya san ya samu kuɗin.
Kuma yana son kuɗin.
Yana son kuɗin, ya ɗauka kuma ya ba wa mai shi. To kaga ai fa innal jannata hiyal ma'awa. Saboda haka da ya ce shi dan aljanna ne, maganan tana nan, Allah ne ya bashi aljanna, ba shi ya bashi ba. To shi kenan dai malamai suka bi shi a lokacin. To shine dai ya ta biyowa har zuwa yanzu, kuma har wannan ɗariƙa da ake ta yi na Shehu Tijjani ɗin da ake
To za mu duba ƙalubale da yawa a cikin wato yanayin wannan maulidi da ya shafi wanda suke kallon maulidi ɗin ba daidai ba ne ba daga waje, da kuma wanda suke cikin da suke ganin ana yin waɗansu abubuwa da suka wuce gona da iri. Amma kafin su biyun, mu fara kallon ƙorafin da wasu ke yi na cewa me yasa mutane suka fi fitowa idan ana maulidin Sheikh Ibrahim Inyas Fiye da a ce ana maulidin manzan Allah wasallam, tunda an ce kuma shine sila kuma da ba za a ma kwatanta ba.
sallallahu alaihi
To amma a yanayin fitowar ƙwarin dango da ake na Shehu Inyas in ya fi ya kawo wannan?
Radiyallahu ta'ala Wato Shehu Ibrahim Inyass ɗin nan da ake ta magana akan shi, an jima ana magana akan yadda ake taruwa a maulidin Inyas, ba a taruwa a maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka.
To sai wasu ke ganin to an fifita.
To wato shi maulidin Inyas da ake taruwa waje ɗaya a yi, abu ne da ya zamo bai faɗaɗa kamar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yanzu idan ka zo lokacin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka je stadium na Bauchi a gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, za ka samu garin Bauchi tana cike ne dam. Idan ka kama hanya ka tafi Maiduguri, ka je gidan Shehu Abul Fatahi a wannan ranan, a wannan lokacin, za ka samu garin tana cike ne dam, an je maulidin manzan Allah. Haka idan ka je wasu Haka Kano, haka Sokoto, haka ko ina da ko ina.
Kano haka, Sokoto.
Sai zama da cewa to ko ina ana zama ne kawai a zuba tarihin manzan Allah a wannan rana. Amma shi kuma na Sheikh Ibrahim ba a ko ina da ko ina ake yi ba, sai aka yi ƙoƙarin haɗakan cewa a zo a haɗu lokaci ɗaya kawai a waje ɗaya a yi ta. Amma za ka samu maulidin manzan Allah a rana ɗaya duk duniya sama da waje 1000 ana yin maulidin manzan Allah.
Kuma kila har watan ya fita.
Ai ba har watan ba, yanzu har shekaran ta ƙare. Har shekaran ta ƙare, domin akan dangana da watan Ramadana ana yin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokaci ya zo kawai kowa ya gane cewa fa zaman lafiyan duniya shine zama wannan karanta tarihin manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama. Don haka ne yasa ake ganin kamar yadda ake fifi ko an fifita Inyas sama da manzan Allah. A'a, ba haka bane, ko kusa ba haka bane. Shi Inyas mu a matsayin shi a wajen mu muna san shi ne, muna girmama shi saboda gane darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da muka yi. Shi kuma baiwar da Allah ya masa kenan. Duk wanda ya so shi, ya so shi domin yana son manzan Allah. Haka duk wanda yake kin shi, ya kin shi domin yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Imam Hassan Cisse ya zo yana faɗa mishi cewa ya Jikansa ne.
Dan uwansa ne ko kaɗansa? Jikansa ne.
Ya fito daga America, daga Masar, zai dawo gida, sai yake tambaye, suka haɗu, yake ce masa ai Senegal zai je, da wani bature suka haɗu a jirgi. Sai yake ce masa, kai dan Senegal ne? Sai ce masa eh. Ya ce masa ga ai a Senegal ɗin nan akwai wani malami, malamin ya kai malami, sai dai matsalansa ɗaya ne, ya cika son manzan Allah, yana son manzan Allah ya yi yawa.
Shine matsala?
Eh, shine matsalar. Musulmi ne, amma matsalan Sheikh Ibrahim Inyas shine kawai ya cika son manzan Allah, kamar yadda mu ma makwabtan mu yan izala a nan suke faɗa mana, muna son manzan Allah har ya wuce gona da iri.
Za mu zo kan wannan ɓangare, amma yanzu bari mu numfasa mu tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take gudana tare da Ustaz kuma Honorable Sadiq SS Mai Taki, wanda yake koro mana bayanai. Na tabbata kuma kuna wato karuwa, ana ilmantuwa kuma ana faɗakartuwa ta fuskoki daban-daban da suka shafi, kuma ana samun abin da ake cewa kamar wato sanyin zuciya bisa ga sauraron tarihi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci, amma ba nisa za mu yi ba, kuma kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗin kuma dawa yanzu domin ɗorawa akan inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To.
To kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne da matashin malami kuma matashin ɗan siyasa, wato Ustaz Honorable Sadiq SS Mai Taki, wanda za a iya cewa ɗalibi ne daga wato jihar Bauchi, wanda kuma yake kusa da wato a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda za mu iya cewa ya kwankwada daga wajensa. Kuma an ji dai irin kamun ludayin da kuma bayanan da yake kwararowa wato a irin wannan wata da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Honorable, barkamu da dawa.
Barka da dawa.
To ɗazu mun tsaya a inda kake maganar wato bambanci, wato ba fifita wato wannan maulidin Shehu Ibrahim Inyass aka yi akan na manzan Allah ba, bisa ga bayanan da kai wanda duka yake sauraron mu ko yake kallon mu ya fahimci bambancin. To mu shiga ɗaya daga cikin wato ƙalubale har ila yau wanda suke daga wajen Tijjaniya ɗin nan, yan Izala musamman suna a caccakan wannan Ana kalubalanta, a'a, ana kalubalantan shi wannan maulidi din ba so ba, kamar yadda suke cewa so daban, yin maulidi daban, tunda da so ne da sahabbai sun yi, da waye sun yi.
janibi na maulidi.
To me kuke da shi na kariya a irin wannan, a ce ai sahabbai ba su yi ba, amma kun nace kuma kun ce abu ne mai kyau?
To ai abin a bayyane yake, Malam Umar. A sahabbai ba su yi ba, kuma sai ina ganin kaman ka ce wa sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
shi kansa ma
So wato idan ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, ka iso kan sahabbai ka ce ba su yi ba, sai muga kaman su sahabbai idan ka ce musu ba su yi maulidin manzon Allah ba ma, kaman ka zage su ne, ka ci mutuncin su.
To ta yaya?
Domin su suka fi kowa murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To amma aikace ake magana.
To a aikace ba za mu ce ba su yi ba. Ina iya tunawa wata rana na karanta wani hadisi wanda ba zan iya kawo maka shi da Larabci ba, amma ina tana da fassarar shi da Hausa, cewa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zauna suna hira a tsakaninsu. Abin da suke yi a wannan hiran shine abin da muke a gurin maulidi. Suna faɗin darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har a cikin maganan, astagfirullah, saboda tawadi'u irin na manzon Allah, ma'ana shi mutum ne mai kankan da kai, baya so ya dinga nuna cewa shi ya fi wani. Suna magana suna faɗin darajoji na manzon Allah, har Annabi yake cewa, "A'a, kar ku kai ni matsayin Annabi Isa kalimullahi, shi da Allah yake masa kirari da wa kallama Allahu Musa taklima."
Annabi Musa.
Annabi Musa kenan. Suka sake wani magana, Annabi ya ce, "Kar ku kai ni matsayin Annabi Isa ruhullahi." Suka sake yin wani magana, ya ce musu, "Kar ku kai ni matsayin Annabi Ibrahim khalilullahi." To kaga wannan zama suka yi suna hira akan manzon Allah, wanda shi ake yi a gurin maulidi. To don haka idan mutum ya kalle su ya ce musu ba su yi maulidi ba, ni a wajena ya zage su ne, ya ci mutuncinsu. Sai dai kamar yadda aka faɗa, yin maulidin nasu ya sha bamban da namu. Kuma su ba za su yi taro irin yadda mu muke yi ba. Mu dama muna taruwa a gurin maulidi don meye ne? Domin a karanta mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma suna tare da shi.
Su kuma suna tare da shi, gashi nan a gabansu, komai a wajen shi ake koya dama. To me suke buƙata kuma sun sake zama sun wannan? Su fa a cikin su ne kowane ɗayan aka ɗauko shi ya zama littafi wa duniya. Duk wani hadisi da mutum zai karanta yanzu, sai dai a ce masa an karɓo daga wajen wani sahabin manzon Allah. Kuma wa'innan hadisan su ake zuwa a karanta mana su a wajen maulidi. Ba wajen maulidi ba ne zaka ji ana karanta mana cewa Annabi yana cewa, "Addibu auladakum ala salasat khisal." Number one sai ce, "Hubbu nabiyyukum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'ani, fa inna hamalatul qur'ani fi zillillahi yawma la zilla illa ma anbiya'ihi wa asfiyaihi." Annabi yana cewa ku ladabtar da 'ya'yanku akan abubuwa guda uku. Number one shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A koya wa 'ya'ya.
A koya wa 'ya'ya soyayyar manzon Allah. Idan kun koya musu san manzon Allah, sai ku koya musu san 'ya'yan gidan manzon Allah, suna na Fadima kenan. Kafin fa a zo matakin sa su a makaranta su koyi karatun Alkur'ani.
To wannan biyun su ne.
Wannan biyun su ne farko, su ne foundation ɗin rayuwar kowane ɗan adam wanda yake ikirarin la ilaha illallah a kirjinsa.
Shi yasa ake ganin yara ana tafiya da
Shi yasa ake tafiya da su, yawwa, a tafi da su gurin maulidi.
Ko a tattaki kan titi.
Yawwa, to duk misali irin wa'annan abubuwa din, to mu sai muka ga cewa a yanzu babu wani hanya mafi sauƙi na koyar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wajen maulidi. Idan ka ce yin sallah ko yin azumi ko yin nafilfili ko.
Ko kuma wani abu makamantan irin wa'innan dama wajibi ne akan mu, dole ne mu yi su. Haka ne? Wannan wajibi ne akan mu, dole sai mun yi su.
Eh, sosai.
To soyayyar manzan Allah nan kan, idan muna so a gane manzan Allah ko a so manzan Allah, ta wani hanya za mu bi? Har yau wa'inda za su masu wannan suka ɗin ba su kawo mana wani hanya daban bayan maulidi ba na koyar da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce yin sallah Na'am.
To za a ce ba su kawo ba ai. Misali, abinda aka ce farko, akwai hadisin da shi ya faɗa da kansa cewa kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnar.
dalala wa kullu dalalatin finnar. Na'am.
To kai ka yadda biɗa ne maulidin, amma mai kyau? Saboda ai wasu suna da jayayyar cewa a ai biɗa Yawa, ba kullu bane, amma wannan hadisin ya ce kullu.
Akwai ba kullu bane. Ito su malamai da suke magana suka ce kullu juz'iyya ce wannan kullu bid'atin dalala din. Idan aka ce kullun juz'iyya, shine kaman ya kiyaye wani abu ya bar wani abu. An kiyaye wani abu, an bar wani abu. Idan aka ce dukkanin biɗa ta zama bata, kamar yadda Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, in an ce kowane biɗa
har saukar karatu, har wannan gasar karatu.
Yawa, ya ce to gasan karatun Alkur'ani, su wa'inda suka creating wancan su ne makwabtanmu wa'inda su ba sa maulidi, amma da mu da su dukanmu muna yin musabaka. Haka ne ko ba haka ne? Eh, dukanmu muna yin musabaka da mu da su. Amma su hujjar su na yin musabaka shine yana ƙara motivation ɗin yara su ƙara hazaƙa akan karatun Alkur'ani. Wallahi mun yadda musu a haka. To mu me yasa ba za su yadda mana cewa maulidi yana ƙara motivation ɗin zukata akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma su zo mu tafi tare ba?
To shine kalubalen.
Shine kalubalen. Mu mun yadda biɗa ne tunda ba a yi ba a lokacin manzon Allah ko manzon Allah bai yi ba.
Amma mai kyau.
Amma kuma mai kyau ne tunda tana amfanar da al'umma. Menene amfanuwar al'umma kuwa? Yau ko haka kawai, Malam Umar, za mu zo mu zauna a nan wajen muna tattaunawa mu ce Baba Buhari mutumin kirki ne, bawan Allah ne, sanadiyansa an samu ci gaba kaza, an samu ci gaba kaza, an samu ci gaba kaza. Shin wannan in muka yi, Allah lada zai bamu ko zunubi zai bamu? Ka bani amsa.
A wannan?
Eh.
A ban sani ba gaskiya.
Ina zaton lada Allah zai bamu.
Za a ba da lada ko?
Ina zaton Allah lada Allah zai bamu, saboda menene? Alkhairi muka zauna muna faɗa akan bawansa.
Wani, eh, na.
Ba gulmansa muka yi ba.
To ho, na gane.
Ko?
Eh, na gane, eh.
Ba irin na can bane da ake ce ayyubu adukum an yakula lahma akhihi mayitan fakaritum.
haka,
A'a, ba cin naman sa muka yi ba, ai zama muka yi muna faɗin alkhairi akan shi.
Aka faɗi Alkhairinsa, eh.
Wanda wannan ko a halin rayuwarsa ko a bayan rayuwarsa, hasali ma musamman a bayan rayuwarsa ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa mu dinga faɗin alkhairin mamaci, domin duk abin da muka faɗa mala'iku suna amin, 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 amin da abin da aka faɗa a kan shi.
Haka ne. To.
To saboda haka a nan wajen in dai har za mu zauna mu faɗi alkhairi akan Baba Buhari, mu faɗi kyawawan halayensa,
Ko ga su Sardauna,
ga su Sardauna, su Tafawa Balewa, duk ai muna zama mu yi ta faɗin alkhairin su. Shin in muka faɗi alkhairin su kan Allah zunubi zai bamu ko lada zai bamu? Ko dai ba in dai ba bamu lada ba, to ba za a bamu zunubi ba. To ina ga kuma mu zauna muna kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To amma an ce wannan maulidin farko 'yan Shi'a ne, kamar yadda ka kawo musabakan nan 'yan Izala suka fara, ana cewa 'yan Shi'a ne suka fara, ko kuma kuke taya su?
Eto ko da a ce 'yan Shi'a ne suka fara, a wajena yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko Kirista ne ya fara yin maulidin Annabi, to ni yanzu na zo na karɓi maulidi a matsayin abu ne mai kyau wanda ina ganin idan na yi zan iya samun wani karɓuwa a gurin Allah saboda maulidin manzon Allah, domin na san cewa Allah babu wani abu a duniya da za ka yi ka burge Allah face ka zo masa da hidimar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah dolen ka ne ka yi, idan ka yi oho, idan baka yi ba oho. Allah yana da mala'iku fa sama da guda 70,000 wanda a kullum kullum Allah zai halicci mala'iku 70,000 tun daga farkon duniya har rana mai kamar ta har gobe har jibi. Idan suka fito, wa'annan mala'ikun su aikin su kawai za su yi ruku'u ne, ba za su dago ba daga nan har ranar tashin alkiyama. Wasu 70,000 za su yi sujada ne, ba za su dago ba daga nan har ranar tashin alkiyama.
Wasu 70,000 ɗin suna tsaye ne, ba za su ɗago ba daga nan har ranar tashin alkiyama, ba tsuguno, babu komai.
Eh, suna tsaye.
Kaga ashe shi Allah yana da masu bauta masa. Don haka bautan ma da muke yi na sallah ɗin, in mun yi ma mun yi wa kanmu ne, idan ba mu yi ba shi Allah yana da wa'inda suke yi masa.
suke yi masa.
Don haka to iya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun da idan ka zo wa Allah da shi, Allah yakan ji a ransa cewa lallai ga bawa na yayi wani abu da ya burge ni, saboda ya so abin da nake so, ya girmama abin da nake girmamawa.
Alaihi To.
Haka ne?
Eh.
Ya zaɓi abin da ni na zaɓa.
To.
Saboda menene? Annabi Muhammadu shi yasa ake kiran shi da Al-Mustafa, zaɓaɓɓen Allah. Zaɓaɓɓen Allah. To in dai har mun gane cewa babu wani abu da ake zuwa wa Allah da shi, mu duba fa, Annabi Adamu, mai littafin Badamasi yana cewa wa Adamu fil uliya tawassul bismihi. Annabi Adamu yana tawassuli ne da sunan Annabi Muhammadu lokacin da ya shiga cikin aljanna ya ci ganyen bishiya, aka fito Allah yana wannan ana punishing ɗinsa, me ya gani?
Da aka hana shi, eh.
Sai da ya ga wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sai ya ce Allah dan wanda ka haɗa sunanka da nashi.
Muhammadu Rasulullah. To. Sannan aka gafarta masa.
Allah sannan aka gafarta masa. To ashe in dai har muna da irin wannan, mun gane cewa annabawan Allah ma suna kamun kafa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to mu kuma ina ga mu? Wai mutum sai ya ce maka sahabbai ba su yi ba. Sahabbai su da suke zaune a gaban manzan Allah, ga su ga manzan Allah.
Na'am.
Mu da ba mu ga manzan Allah ba, zama da muke a wannan wajen ne ake karanta mana tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
To, amma yanzu da ka ambaci cewa kusan yanzu sannu a hankali amma shallake wannan wata na Rabiu Awwal an shiga watanni har ma kusan shekarar tana so ta game.
Ta game ina.
To tun da haka ne, me yasa ba za a ɗauki Yawa ba za a ƙyale maganar Rabiu Awwal ɗin tun da shi ke kawo saɓani, a ci gaba da tunatar da mutane da shirya majalisu akan soyayyar Annabi da tarihinsa a maimakon a ce ana ta yin abin da wasu suke ganin kamar bid'a ne.
Ya Rabiul Awwal. Eh. Ito ai wato ba wani abu ba ne fa ake gani, kamar yadda ka faɗa a shirya majalisu ɗin. Ai wajen maulidi majalisi ake yi. A zauna ne wannan ya zo ya karanta Alƙur'ani, wasu su zo su karanta ishiriniya, wasu su zo su karanta diwani. A diwanin nan kuma in mun ji za mu ga ba wani abu ake karantawa ba fa. Za a karanta mana yaban manzon Allah ne. Hamziya, kaji yana faɗa maka kaifa tara qaruqi yakal anbiya'u ya sama amma da walataha sama'u lam yusawuka fil ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Kaji can a can yana ce maka lailatul maulid allazi kana lid-din sururun bi yawmihi wazdiha'u wa tawalat bushra al-hawatif an qad wulida al-mustafa wa haqqal hana'u.
Duk soyayya ne wannan.
Duk soyayya ne kawai, ana baka labarin abubuwan da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma ana fassara wa yaran wani.
Ana fassarawa. Shi yasa Allah ya saka wa Kanawa da alkhairi.
Amin.
Kullum ina jinjina musu. Shi yasa a Kano yau ko dan shaye-shaye ka gani a Kano, to da ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ga reaction din jikinsa ya canza gaba ɗaya, ya ji ka taba masa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Tun suna yara ƙanana ake ƙoƙarin ɗaura su akai. Ana yin takuta. A ranar takuta makarantun islamiyya da ake yi a Kano, kowane yaro baban shi zai yanka mishi kaza. Sukutum nashi guda shi kansa zai ɗauka ya tafi da ita makaranta, wannan nashi ne.
To amma wannan ai Ƙadiriya ne suke yi ko ba Tijjani?
Wancan har Tijjanawa duk suna yi.
To.
Wajen maulidi ne dai kawai ake yi.
Eh.
To sai yaro ya gane cewa shi tunda nama na da daraja a gurin shi.
Eh, eh, lallai.
Haka ne? Sai ya ga cewa in wannan rana ta zagayo a kowane shekara ana yi masa irin wannan abun, to wai me yasa Allah yake, me yasa iyayensa suke masa wannan abun?
To.
Ai suna yi masa don manzon Allah ne. To me zai fara nema? Waye manzon Allah?
To, sallallahu alaihi wasallam.
Waye manzon Allah? Sai su ce masa ai shine Muhammadu dan Abdullah. To sai ƙara tambaya waye ne Muhammadu dan Abdullah kuma? To daga nan za a fara karanta masa halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To.
Mutum ne mai tausayi, mutum ne mai biyayya, mutum ne mai kaza, mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza.
To, honorable, ba mu da isasshen lokaci, bari mu sake duba ƙalubalen suna da yawa.
Na'am.
Wasu daga cikin gida suna ganin 'yan Tijjaniya ɗin ne watakila ko Ƙadiriya, amma suna ganin akwai fa wasu abubuwa da ake yi da suke wuce gona da iri a yayin bukukuwan maulidi ɗin nan.
Na'am. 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 Maulidi. Na'am.
Waɗannan abubuwan suna damun ka ko kai baka ɗauke su in dai da sunan soyayya za a yi, to ko ma meye ne za a iya yi?
Wallahi A'a, ban yarda da cewa komai za a iya yin shi da sunan soyayya ba.
Na'am.
Kuma wannan challenges ɗin muna fuskantar su, sai dai adalcin da muke nema a gurin waɗanda ba sa maulidi.
To. Eh, na'am.
Su yi mana adalci. Maulidi, kamar yadda aka faɗa cewa Tijjanawa da Ƙadirawa da 'yan Shi'a su suka fi yin maulidi. To ya kamata a zauna a gane cewa wane ne ba Tijjani, kuma wane ne ba Ƙadire, wane ne kuma ɗan Shi'a. Idan aka gano wa'innan, to sai a fito wajen bukukuwan maulidi kuma sai a ga shin siffofin da aka faɗa na Batijjani ko na Baƙadire ko na ɗan Shi'a a cikin wa'inda suka shigo da abun da ba a buƙata ko kuma bai yi kama da tsarin maulidi ba, shin sun yi kama da siffar Tijjanawa ko sun yi kama da siffar Ƙadirawa? Shi Batijjani abin da aka san shi da shi laziminsa na safe da na yamma da wazifa da karatun Alƙur'ani. Shi kuma Baƙadire, shi ma abin da aka san shi da shi laziminsa. Shi kama Baƙadire in dai zai yi ƙadiriyan da gaske ne, to bai da wani lokaci ma da zai fita yi wani abu na shagulgulan rayuwa a rayuwarsa. Haka 'yan Shi'a.
Eh, to amma ana ganin tunda kamar 'yan Shi'a sukan yi muzahara fiye da waje ma da maulidi din, kun ɗauki irin ɗabi'a su ta tare kan tituna a fito a ta mutane na son wucewa. Wani lokaci ko Bauchi garinka in mutum ya nakan wuce in shiga Gombe. To za ka ga sai ka yi awa 3, 4 cikin gari kana ta fama yadda za ka yi ka wuce. Yau wato wannan sai ake ganin an shiga haƙƙin mutane, kamar kun kwankwada daga wajen irin ɗabi'un 'yan Shi'a ne.
Eh, to ai ba wai zallan 'yan Shi'a kaɗai ke tara hanya ba. Kowace mutane suna iya fitowa su tara hanya idan lokacin bukatan wani abun su ya taso, hakan ya kama, akan iya fitowa a tara hanya.
Hakan ya kama,
Yanzu misali, ai wasu haka kawai sukan fito zanga-zanga.
Eh,
Haka ne, an fito an yi zanga-zanga akan man fetur, an tara hanya. Wata rana halama ni na fito zan tafi makaranta ne, na samu an tara hanya. Wani ma ya fito halan asibiti zai je, ya samu an tara hanya. Kuma wannan zanga-zangan da ake yi din ma shi a wajen shi bai shafe shi ba, tunda zaka samu bai da mota, bai da komai, bai da komai.
To amma daidai ne hakan?
Ba daidai ba ne hakan, amma ga wajen masu ni masu fitowa protest kenan a wajena. Amma gani misali da irina da na fito Murnan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ganin duk musulmin kirki, duk musulmin kirki ya kamata idan ya zo ya ganni sai ya ji daɗi ne a cikin ransa a matsayin wannan masoyin manzon Allah yake kallo.
in dai akan sunan maulidi. Ko ka tare hanya wani
Shi Shehu Ibrahim abin da ya ɗauka misali da muke buga reference kowane lokaci da shi, shi ta kai ma ya kai matsayin da sunan kama idan Muhammadu ne, to girmanka da darajarka daban ne a wajen shi. Ana ba da tarihinsa wata rana wani, astagfirullah, za a ce kaman ɓarawo kenan, ya shigo masa gida. Ya shiga ya tara kaya, ya ɗebi kaya kenan zai fita, sai ga Shehu ya shigo. Zai gudu sai ya ce mishi, "A dakata, dakata, me sunanka?"
Ya ce wa ɓarawon ya dakata.
Eh, me sunanka? Sai ya ce masa, "Sunana Muhammadu." Sai ya ce, "A a a a a, a Muhammadu." Sai ya kira wasu daga cikin 'ya'yansa, ya sa su aka buɗe durowa, aka sake ɗeban kaya irin kayan da wannan mutumin da ya saci guda biyu uku zai fita ya gudu da su.
Aka ƙara masa.
Sai aka ƙara masa ƙara wanda shi kaɗai ba zai iya ɗaukan wannan kayan ya tafi da shi ba. Ya sa aka ɗauka, ya ce masa, "Ai kayan gidan nan gaba ɗaya na Muhammadu ne." Kaga ya ɗauru akan su hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, "Idza sammaitumul walada Muhammadu fa akrimuhu fa ausi'u lahu fil majalis." In kun sa ma yaro suna Muhammadu, ku girmama shi, ku yalwata mishi wajen zama, kada ku taɓa fiskan shi ko kar ku ɗaure masa fiska.
To wannan ai kila zai daina sata ma kila.
Ai ya daina ai, daga rana an gama sata shi kan ai. Daga rana ai sata ta ƙare ai. So to wannan shine, saboda haka muna ba wa masu ganin cewa an shiga haƙƙinsu haƙuri, su yi haƙuri, su ma su sa wa ransu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai har sun sa soyayya a cikin ransu, to idan sun ga wannan za su yi haƙuri, za su ji daɗi ne, saboda suna kallon 'yan uwansu masoya manzon Allah sun fito suna hidimar manzon Allah. Amma duk wanda kaga ya zo ya ga wannan wai ran shi ya ɓaci, to akwai wani ƙaiƙayi ne a cikin zuciyarsa akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To ya Mutsu da ake yi na mata da maza, har ana ganin wasu suna raye-raye, wasu mata suna jijjiga jiki kamar irin da ya wasannin
wanda bai dace ba dai haka,
na drama. To shi wannan kuna tsawatarwa?
Wannan Gaskiya ana tsawatarwa a kai, kuma shine abin da nake faɗa. Shin sai a duba a ga masu yin wannan tsarin, wannan jijjiga jiki da sauransu ɗin, daga kagansu sun yi kama da Tijjanawa?
Tijjanawa ne? Me ya siffofin Tijjanawa?
Siffar Batijjani shine wanda zaka gan shi a koda wani lokaci cikin lazimi, bai da lokacin wasa, Bai da lokacin wani abun banza a rayuwarsa.
To.
Bai ma san wani abu wai shi wasa ba. Shehu Tijjani lokacin da yake ɗan shekara 25 da aka yi masa aure, ai rabuwa da matar yayi. Yace saboda ita mata abin da take buƙata a zauna a yi wasa da ita. Shi kuma Tijjani a lokacin ba wasa ba ne a gaban shi, karatu ne da ibada a gaban shi.
To.
Amma da iyayensa suka aura masa, ya yi haƙuri ya zauna da ita saboda bin iyayensa.
Iyaye. Eh.
Wanda kuma dama yana daga cikin sharaɗi na kowane batijjani, in har za ka yi ɗariƙan Tijjaniya, sai an faɗa maka cewa za ka yi sallah a cikin jam'i, za ka yi wazifa a jam'i, za ka yi lazimi, ba za ka sha taba ba, balle ka je wiwi, balle ka je giya.
To.
Shin to masu fitowa su yi wannan rawa-rawan, shin suna kama da masu shan taba ko 'yan shan wiwi? In suna kama da su, to ba tijjanawa ba ne.
To.
Kaga ba Tijjani dole ka samu wannan a jikinsa.
Mm.
An ce maka dole za ka yi biyayya wa iyayenka in kai namiji ne, in ke mace ne dole za ki yi biyayya wa mijinki. Shin daga lokacin da kika fito kina irin wannan abin da ke akan titin, za ki iya gaban iyayenki? In har za ki iya gaban iyayenki, to ba batijjaniya ba ce ki, ko kai ba batijjani ba ne.
To.
Saboda menene? Ga sharaɗin Tijjaniya, dole ka zamo mai biyayya wa iyayenka, dole ki zamo mai biyayya wa mijinki. To iyaye ma aka sa ka yi musu biyayya, balle kuma Allah.
To.
Don haka batun haɗuwa kuma maza da mata da ake a waje, ai ni a wajena in aka ce an fito fage na ibada,
Mm. Mm.
to ba ka bambance tsakanin mace da namiji, dukkansu sunansu bayin Allah.
Ko da za a haɗa jiki, ko kana kwatanta shi da
Ko
wannan ɗawafi a Makka.
aya yauwa, ina kwatanta shi da ɗawafi da zaman Mina da ake yi, ai wajen ibada ne. Maza ne da mata kuma ake haɗuwa gaba ɗaya.
Mm.
Ba ma wai batun wai a'a wai can wajen mata ne ko can wajen maza ne, saboda yanayin cikowa na waje da sauran wasu abubuwa wanda ina zaton za mu sa shi a cikin wannan larura.
Mm. Mm. Wannan ma za a sa shi a matsayin larura.
Kai dai kawai abin da ake nema a nan wajen shine zuciyarka ta gyara.
To.
Tunda shi Allah kullum abin da yake faɗa mana, manzo Allah yana ce mana inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum.
Na'am.
Allah ba ruwan shi da kallon jikunanku, zuciyarka menene?
Eh, adanku eh.
Ai ko alwala da malamai suka yi magana abubuwan da suke warware alwala, sai suka ce akwai shafan mace a jiki. Amma shafan macen sai aka ce da menene?
Mm. Da nufin jin daɗi.
Da nufin jin daɗi. In ka yi da nufin jin daɗi, alwala ya warware.
Mm.
Idan ka yi ba da nufin jin daɗi ba kuma baka ji daɗin ba, alwala bai warware ba. Idan ka yi ba da nufin jin daɗi ba sai ka ji daɗi, alwala ya warware.
Mm. Kuma ka samu jin daɗi. Mm.
Haka ne?
Mm.
To ashe a nan me ake nema? Niyya.
Haka ne.
Idan zu shi yasa malaman sufaye, shi yasa Shehu Ibrahim yana faɗa cikin littafinsa na Ruhul Adab da yake cewa awwaluha, yake cewa labudda an tuqaddima tu'allima fa kulli shir'atin ila muhkima.
Mm. Mm.
Yace hasil uluman arba'an zasalik, awwaluha irfan rabbin malik, wasani an ta'rif ma yu'allaqu ala al-ibadati fa za tahaqqaqu. Yace salisuha irfani halin nafsi min gadriha wa kaidiha wa dasi.
To.
Yace ka aiwatar da ilmomi guda huɗu.
Mm.
Number one, ya ce ka san Ubangijinka.
Na'am.
Number two, ka san haƙoƙin ibada, sharuɗan ibada, tsarki, sallah, azumi da sauransu.
Mm.
Na ukun sai ya ce irfani halin nafsi, ka san halin zuciya, ka san menene, kamar idda Alƙur'ani yake faɗa mana innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi.
To. So, mm.
Can mai Alburda yake faɗin cewa, yake cewa menene yayi magana akan cewa yake fa inu ma mahadakan nusha fattahimi.
Mm. Mm.
Yace idan zuciyarka wa khalifan nafsa wa shaydana wa asima fa inu ma mahadaka nusha fattahimi.
To, wato honorable, ko in ce Ustaz honorable, ba mu da isasshen lokaci da za mu kutsa cikin wannan.
Na
Da a ɗan ragowar mintoci da ya rage, na so mu kalli abin da ya shafi a siyasa kaɗan, wanda ko da mu duba takaddama ɗin nan da ake ta yi na Muslim Muslim ɗin nan, mu ɗan duba shi, watakila da za mu iya shiga ma cikin jihar ka ta Bauchi mu ga irin kamun ludayi. Amma dai a taƙaice, me za ka ce akan
To a taƙaice maganar siyasa ko muslim muslim ticket ko kuma musulmi da kirista ko kuma wani abu, duk wannan ni a ɓangare na siyasa ba shi ba ne abin da nake kallo.
Mm. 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 No.
Duk wanda aka yi inda za a samu adalci, abin da ake nema kenan kawai a cikin shugabanci.
Mm.
Shin wa'innan shugabannin da aka kawo musulman adalai ne?
Mm. To.
Sun cancanta?
Mm.
Idan sun cancanta fa ni'ima, su yi, Allah ya ba su iko su sauke nauyin da yake kansu.
Shi kenan. Mm. Na'am.
Idan ba su cancanta ba, muna roƙon Allah ya kawo mana wa'inda suka fi su cancanta.
Na'am.
A kullum malamai suna faɗin cewa wai ƙuri'ar ka wuƙanka, ko ka wasa ka ba wa mai yanka ka, Ko ka ba ma wanda zai yanka maka.
Mm. To, me bambanci su?
Wannan wannan zai kamo ya yanka maka ne.
wancan zai yanka ma, Oho, wancan To.
wannan kuma kai zai yanka. To saboda haka yi ka san wa zaka ba wa wukarka.
Eh, lalle kuwa.
Haka ne? Don haka maganar Muslim Muslim ticket, inda musulman da aka haɗa su sun cancanta, Ban ga laifi a ciki ba.
kai baka ga In kuma an haɗa Kirista da ne ma in su ma sun cancanta.
Da Kirista in sun cancanta, Ba laifi su yi. Kamar misali da kace a yanki na Bauchi, musamman kuma a constituency na da Tafawa Balewa da Bogoro.
Eh, za ka yi takara ne wannan karon koko?
A wannan karan babu takara.
Okay, to.
Eh, babu takara. Misali a constituency na ina da 'yan takara guda biyu zuwa uku, wanda zan yi ɗaya saboda rashin ɗaya. Da a ce Honorable Yakubu Dogara yana takara har a daidai wannan lokacin, to ban san wani ɗan takara sama da shi ba.
Da shi
Saboda mutum ne wanda gwargwado alhamdulillahi za mu iya cewa ya yi performance ƙwarai da gaske a lokacin wakilcinsa wajen kawo ci gaba da taimakawa al'ummar yankinsa gwargwado. To yanzu kuma sai ya zama baya takara, sai aka kawo musulmi, Honorable Jafaru Gambo Leko, aka haɗa shi da wani a jam'iyyar PDP.
A madadin Yakubu Dogara
shi kuma a madadin Yakubu Dogara. To sai nake ganin a daidai wannan gabar fa Honorable Jafaru Gambo Leko ɗin nan da ya zo ya cancanci ya karɓi kujeran Honorable Yakubu Dogara, saboda irin mu'amalan shi da jama'a, yanayin yadda yake riƙe al'umma, yake tausaya wa al'umma, kullum burinsa ci gaban al'umma, yaya za a yi ci gaba.
Shi musulmi ne ko?
Shi musulmi ne.
Musulmi ne, na'am.
Musulmi ne. To kaga shi ana wajen adalci kawai ake nema, in dai har zai iya yin adalci wa mutane, ya cancanta yayi. Allah ya bashi sa'a.
To Honorable, na so da mun kutsa cikin harkokin siyasa na, amma dai za mu so wani lokaci ka sake dawowa domin mu ƙara duba maulidin ma ba mu gama ba, mu kuma shiga harkokin siyasa ɗin kamar yadda muka yi wannan karon.
Gaskiya ne. To, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Insha Allah, insha Allah, mun gode sosai.
Madalla. To masu kallon mu, kamar yadda masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙarewa, to wannan daɗi ya ƙare ƙwarai da gaske, lokaci ya yi mana halinsa, kuma anan za mu ja wato linzamin shirin. To a madadin shi bakon namu na yau, wato Ustaz Honorable Sadiq SS Mai Taki, wanda ɗan siyasa ne kuma malami ne, ko in ce ɗalibi ne na addini, wanda kuma muka tattauna akan wannan maudu'i, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na wato tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dalilin maulidi da kuma ƙalubale ma da ke tattare da shi, kamar yadda duka ya akwai amsoshin shi a cikin wannan tattaunawa da muka yi. To a madadin shi bakon da kuma waɗanda suka taimaka a cikin ma'aikatanmu na nan har shirin ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi, sai ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.